Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallonmu da masu sauraronmu. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, zakulo muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Kamar kowane lokaci, ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga cikin wannan shiri wanda mun ka saba muku wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni ma yana muku fatan alkhairi, kuma alhamdulillah dai na postin bar laya kuma jik sauƙi dai yana samu, alhamdulillah.
Haka zalika muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, tun daga Najeriya, kamar Chad, Ghana, Burkina Faso, Algeria, Cote d'Ivoire da dai sauran kasashenmu na Afirka. Idan muka tashi kuma mun leƙa Turai, tun daga kan Ingila, Belgium da sauransu, mu je United States of America, mu je Saudiya, haka zalika mu je United Arab Emirates da sauransu, duka muna da masu kallon mu a wannan bangarori na duniya.
Tabbas tabbas.
Masu kallon mu, masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku ko yaushe, muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, akwai wato Alhaji Sa'idu Maiduguri, Baba Ahmadun Gari Mai Mota na garin Kaduna. Haka zalika idan muka zo Sokoto, akwai Alhaji Baban Gida Baka So a Saba Bari, Alhaji Usman Shagari, Alkasim Bashir Mai Gona. Haka zalika akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu da Gilasai da Links a babbar kasuwa a nan Sokoto.
Da Lawali Mande.
Haka zalika akwai Lawali Mande. Da muka je gunhar gara, wato akwai Sanusi Coach. Mun ka je Tudu, akwai Buba Kiski, shahararren nan damben nan na gida wanda ya tasiri sosai, amma damben su na hirgezan marmaroshin su arna sun sha wuya. Wallahi musulmi sun sha.
Musulmi sun sha. Shi wannan Shi mai gida ne ga shi Alamin Sokoto ta ɓangaren dambe.
Akwai, in muka je Kano, akwai Kabir Kano, akwai Alhaji Ali Koki Abdulrahman da kuma wato Kebi.
Shamsu Gwammaja.
Da Shamsu Gammaja. A Shamsu, akwai kiraye-kiraye da sun ka shigo jiya har zuwa wannan lokaci da muke wayata guda ga nan ka gani tana haske, yawan mutane suna kira, to ba su ga sharhin su Al'amin akan dokoki da aka sa na damben gargajiya ba. Ya kamata mai sharhi. To kawo dai yanzu ko yanzu din ba shi za mu yi ba, don lokacin da za mu yi wannan sharhin bai yi da kammala ba. A insha Allahu za mu duba waɗannan, mu ga alfanu, mu ga ci gaban da ake ƙoƙarin a kawo, a kuma mu yi ma mutane bayani kwata-kwata su gane inda waɗannan dokokin suka fuskanta. Haka zalika inda muke da shawara kuma mu bayar a matsayinmu na wato masu fashin baki akan lamuran wasannin dambe su.
Da muke da shawara ko gyara
Amma dai shi wannan shirin zai zo muku kila gobe ko jibi insha Allahu, bayan mun gama dubawa kuma mun yi nazari cikakke dangane da su waɗannan dokoki insha Allahu.
Wannan gaskiya ne. Insha Allah.
So kada a ga an yi shiru, insha Allahu za a tattauna, ba dambe ba kawai, don abin da ya shafi harkar dambe.
An yi Ta kiran mutanto za a yi.
Eh, an yi ta kiran Za a yi insha Allah. Shansu, za mu je jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Jalla Babba Hausa,
Yaro ko da me ka zo an fika. A'a. Garin su Shamsu Shagon Niyya.
Yaro ko da mi ka zo an fika, amma ni dai na je na nuna musu abin da ba su Amma ka bari sai na sake komawa.
To da me ka je? Ni ka je da shi.
Ka bi tambayar Jiniyo Ramadan ran ajo ne, na je na yi musu abin da ba a taɓa yi musu ba. Shamsu.
Na'am.
An sa wasanni na kuɗi ko na gasa yadda an ka al'adanta yanzu za a ce a gasa. Akwai wasanni waɗanda kowa ke dan son ya mai da hankali kansu gobe, kamar yadda abokin aiki na Masbahu ya riga ya yi hira da waɗannan su 'yan damben da za su fafata a wannan wasannin.
Wannan gaskiya ne.
A babban wasan da ya yi jan hankalin kowa na yau shine na Autan Mamman da Dogon Bahagon Zayyano. Autan Mamman yana magana na ɓangaren Jamus, Dogon Bahagon Zayyano daga ɓangaren Gurmada. Akwai Shagon a Gantsare da shi da Adamu Bahagon Dage. Sai kuma wato Shagon Baban Gida, wanda ni na rasa menene ainihin sunan wannan dan dambe. Wasu ce Autan Dan Baiwa, ce Autan Na Maiwa, wasu ce kuma Autan Baban Gida.
A shi yasa mai yawan lokuta ni ina commentary cewa kawai nake yayan Dogon Bahagon Zayyanu.
To, yayan Dogon Bahagon Zayyanu da shi da namanci wallahi gaskiya ko Shagon Boka, a'a, Shagon Boka ne da Dogon Sarƙa. To shi Autan Baban Gidan gaskiya ina ga da bakwai ne. To idan dai ban kuskure ba dai na dai ga poster dai shi dai na manci ko wani ne za su wasa da shi, duk da yake babu abin ga hannuna yanzu. Shamsu.
Na'am.
Wasan nan wanda ya fi ɗaukar hankalin kowa shine na Dogon Bahagon Zayyanu Da Autan Mamman.
da kuma Autan Mamman.
Me ya kake ganin wannan dambe? An yi wancan damben dai na farko, Allah ya ba Autan Mamman nasara.
Ya buge shi.
Ya buge Dogon Bahagon Zayyanu, fansa ce. Kamar yadda an ka tattauna da shi Dogon Bahagon Zayyanu, abinda yake tabbatar ma Musbahu cewa shi fa wannan damben ya farga ya rama. Magana ma a yi wa maganar cewa wai zai iya rama ko menene, shi fa ga damben nan ya riga ya rama.
Na ji tabbasa yana
Kana ɗaya daga cikin masu cewa in kaga mutum ya hito da ƙwarin gwiwa tsoro ne haka.
Na'am.
Kana iya tabbatar mai da
A'a, ba wannan ba ƙwarin gwiwa bane ba. Wannan kama alwashi ne kuma alƙawali ne. Ƙwarin gwiwa
Cikin gidan dambe ake fitowa da shi.
Cikin gidan dambe ake fitowa da shi.
To na fahimci.
Idan daga waje, sannan kuma in baka ce ina da tabbas ga abu ba, to wannan shi ba irin ƙwarin gwiwa ne. Amma idan ka ce ai na riga na yi kaza, wannan ba ƙwarin gwiwa ba ne ba, alwashi ne da kuma alƙawali.
Haka.
Ta kafin in ce mai komai in sai ina so ya sani cewa Allah baya da dole.
Gaskiya ne.
Kuma masheƙi masheƙi masheƙi. To sun sauka dai kafin a je ko ina Kano su uku, yayin da a tun kafin sauka Kano sun yi bayani na cewa wannan yaƙin ya wuce Autan Mamman. To abin da nake so mutane su fahimta guda biyu shine ƙwarin gwiwa ce gare su, kuma tabbas ina jinjina musu da hakan. Amma akwai abin mamaki a cikin wannan magana kayan kai tsaye garin Dogon Bagon da yani shine na farko dai shi Shagon Auren Tunga da ya ce Autan Mamman ba zai iya wannan yaƙin ba, shi wannan mayaƙin ba zai iya ba. To abin mamaki kisa bakwai ke kan shi. To ba san me bayanin me yake ba. Akwai shi kuma Dogon Sarka kafin nan na san insha Allah akwai biyu saman kan shi.
Akwai guda ne.
Guda ne. To kwatsam sai gashi da aka sauka kuma da shi aka fara, kuma sai gashi dai a Autan Mamman ya mai mugun mugun kisan da abin babu kyau. To Dogon Bahagon Zayyanu babu wanda ya iya bigewa tsakani da Allah iskan da ke bugawa.
Gaskiya ne.
Ko ba ka son mutum dole sai ka faɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi yaron nan akwai tsintsa ta ƙarfi ke da shi da kuma lokaci wanda yake bugawa a halin yanzu.
Wannan gaskiya ne.
Wanda idan ya zo ya yi wannan ɗin, kuma ni da ma ka san abin da na gaya ma cewa kawai alwashi ne, ni shi ne ban so da shi ba, wanda kamar Ali da Kanan Bello da wasansu da garkuwa na mai wannan bayanin. Na ce ma in dai ba alwashi, to idan ma ya alwashi zai iya gaskiya. Dogon Bagon Zayyanu wallahi kowa yana abigewa yanzu. Ka duba yanayin hannun shi da yanayin ƙarfin shi. Iyaka dai abin da ke so ya sani, kamar yadda tun farko na ce mai Allah baya da dole. Sannan kuma masheki Autan Mamman wallahi ya wuce ɗan damben da kowaye yau a duniya zai zo ya yi ma wannan cika bakin alfaharin da sauransu. Duba da fa ba Allah na ya bige ka, ya bige ka. Da ya dawo ɗin nan, kai dai kaga ɓanna da Autan Mamman ya yi rana ɗaya, akwai ranar da rana ɗaya ya yi kisa biyu. Kisan nan kuma babu na banza da zaka ce wanda ko shi dai Shagon Auren Tunga a duniyar dambe dokta ne ma, duk inda za a kira ɗan dambe yana kai. Duba da akwai wasu waɗanda ya buge na sama da ma wayan nan kamar irin su Bahagon 'Yan Sanda da sauransu. Har Alasan ma ai ya buge.
Ya buge Alasa.
Na'am. To ya zo kuma ya buge bakwai, wanda bakwai ɗin nan shi kanshi kuma yanzu iskan da ke bugawa daidai gwargwado.
Haka.
In dai ana magana damben gidan damben Kano ne, suna ga cikin wanda suka riƙe gidan damben Kano, wanda shi ka shi a ranar auta ya bige shi, kuma ya yi rana da Dogon Sharif, wanda dai don rana ɗaya aka zo kuma Bahagon Dogon Sarƙa mai ƙarfi ne wallahi, kuma tsananne, sannan ɗayan wasa ne wanda yake da quality ɗin da koyo shi nake faɗa na cewa ba shaye-shaye yake balanta na ce ga wata matsala gare shi, amma kuma aka zo ga abin da ya faru. To ko Dogon Bahagon Zayyano yau insha Allah yana kyautata za a bambance tsakanin aya Da tsakuwa.
da tsakuwa. Na'am.
Sai dai abin da ke so mutane su fahimta shine akwai wani abu kwara ɗaya wanda yau idan da a ce ina tare da Autan Mamman, zan ce mai, "Autan Mamman, a dan ka yi kaza."
A matsayinka na mai sharhi ko a matsayinka na ɗan Jamus?
Eh, sosai. A matsayina na, a wai in ni da shi, ba zan faɗi nan ba, ba bayani ne zan, in ni da shi ne. Shi ma Dogon Bahagon Zayyanu, misali idan zan haɗu da shi, shi ma zan ce mai kaza. Misali a ce Jamsu, dambe za su yi, zo ka ba su shawara. Kowa je ka ba shi shawara. To, shawara da zan ba kowa a nan shine idan dai na ba su wannan shawarar, abinda zan zo in ce, to wannan dan ni na ta 50-50 a kan shi. To amma duba da irin yanayin a situation ɗin da kowane ɗan wasan nasu yake ciki yanzu, gaskiya Aminu, ba zan ɗaga daga nan ba Akan cewa sai an tashi.
50-50.
Sai dai ni abu ɗaya na sani, hannun Dogon Bahagon Zayyanu a wannan lokacin, idan dai kana da space da shi, akwai wani space tsakaninku, hannun Bahagon Zayyanu ba ƙaramin Dogon Bahagon Zayyanu, wannan hannun dai yadda ake kiran bala'i da balbalin bala'i ya kai hannun shi. Lalle ni dai idan dai hakuna da ita zara ɗin nan, ban san ta yadda za a iya buɗe a kama duka bai wuce da kai ba. Ya ma mutane da yawa ko ba da jimawa ba nan, ni dai na san yawa abin inda haka kamar kisa ne na biyu ya yi ma albin inda ko yanzu ko na uku.
Uku.
Gabana ya ma Salisu Autan abin inda kisa biyu kamar haka nan. Ya bige Yawon Skido gabana, ya duk bige Dogon Mamman. Ga sunan dai babu iyaka. Ba da jimawa ba dai, shi wanda na san dai gaskiya faɗuwar shi nan gidan shine damben shi kawai da Shagon Kosila ya yi guda biyu, wanda kuma idan ba irin mai damben Shagon Kosila ya ba daidai gwargwado da shi Autan Mamman suke kawo matsala, saboda shi Autan Mamman mutum ne ka ga mai target da dambe da kuma natsuwa.
Haka ne.
Wanda akwai abin da ya faru da Argungu Alamin, sai da na zauna na ce, "Oh, rayuwa kenan." Kamar zan yi hawaye lokacin da Dogon Dogo ya biyo a Bahagon Jamilun Bangi ta ko ina, ya bi shi a guje ke yana ta kai mai duka.
Kuma babu kari, ko babu
Babu kari, babu komai. Sai na yi wa abin nan na ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Na roƙi Allah Ubangiji ka ji kan Ramadan Garba Ramadan ba ya mutu ba. La ilaha illallah. Idan aka ce Ramadan ne aka yi wannan biyar, la ilaha illallah sai na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma me wannan dan mai na yau dai sai an tashi. Hasashe shi na shine 55-45. Ka san dalilin da yasa na yi hasashe wannan? Abin nan din da alwashin Dogon Bahagon Zayyanu na cewa shi ya ma riga ya bige ya gama. To gaskiya ni shi yasa na ba Autan Mamma 55, na ba shi 45. Saboda duba da na san duk wanda ya ce ba shi ne ba shi ne ba. Sannan kuma sau da yawa mutum kan alwashi ga ya zo ya ba shi ruwa, wanda ku duk yadda nake son dan dambe, duk yadda yake ji da ƙarfin shi da wani abu, wanda kuma ni ma ta faru ga saboda na zo na yi sharhi rana, idan ba za ka manta ba, na nuna ba ta hanyar da za a yi Sango mai buge Alasan. Sai gashi Allah ya nuna min kayana ta inda ban yi tunani ba, ya zo ya buge shi.
Gaskiya ne.
Wanda kuma na san da wannan. To gaskiya wannan damben ni dai hasashe na kenan akan shi.
To. Akwai dambe Dogon Sarka da Shagon Boka. Shagon Boka yaro ne mai tasowa shi ma kwanakin ba ban sani ba ko ka kalla, kana kallon irin yanayin wasan shi.
Ina ganin yanayin
Ya kake sa ran Dogon Sarka da Shagon Boka ta kasance?
Abin da nake sa rai kasance ana shine gaskiya idan dambe ne a ƙasa, Dogon Sarka ya rinjaya wannan yaron, amma lokaci daban ne da kuma shi yanayin wannan damben yaron. Shagon Boka. Shagon Boka. To ne babu abin da ce dai sai an tashi 50-50 ne gaskiya, sai an buga an tashi ne.
Ina ga Shagon a Gantsare da bakwai ne zai dambe ko?
Na'am.
Adamu Bahagon Dage shi kuma da shi da
To gaskiya damben bakwai da Shagon a Gantsare, shi kan sha abin da ta ka zanen ce ma sai an tashi. A Shagon a Gantsare, damben Shagon a Gantsare, gaskiya gaskiya babu da damben Shagon a Gantsare daga sauran kisa.
To ai kwanakin nan kuma yana kisa din.
Shi Yawwa.
Kuma ya iya damben Bahago. Saboda kaga Bahago bai ba Shagon a Gantsare matsala.
Eh sosai, amma dai ba bakwai ba, ba da bakwai yake ba. Ba da bakwai yake ba. Ka san me yasa? Saboda Shagon a Gantsare idan dai zai ga wannan dan dambe ne, matashi ne mai zafi, to lalle lalle zaka iya zabura, zaka je ya kai so 20 Baka isko shi so ɗaya ba.
Baka isko shi ba. To shi suwa zai da isko shi kai ku?
Wa zai a yo zan tambaye ka.
Ai naushi ba a tsaya mana ana jaye
A'a, a'a, akwai masu janye manaushi ko kuma a idan ana janye manaushi, amma baka cewa fa duk aka zo kai ka janye ne yayi, ba zai yi ba ai. Ai shi yasa yaran mai yake
To kuma kana zama kai kuma duk an ka to sai an same ka.
Kamar ya a'a, ba bai tsayawa za ka yi da an yi naushi ya zo a to in tsaya manaushi ne alƙanan dalla ai akwai kisoshin da aka yi mai kwanan nan, duk dalilin tsaya manaushi ne wannan. I hope you understand me. Ni fa maganar da nake na cewa yau idan ai akwai da yawa na sha gaya ma cewa yan dambe waɗanda sun iya dambe, amma tasirin rashin wannan dubarun ya hana. A yanzu ma akwai su, amma kuma ba su tasirin su bai je ko ina ba, ba su da wani abin nan wanda ciki da yawa cikin su kuma na gaya ma cewa idan da a ce suna da ƙoƙarin tsayar da kawa wani lokacin su je su ba kansu hope, ba karama banna za su yi ba, kuma ba ƙaramin dambe za su buga ba.
Mun ka je Marabayan ya wato yan tifa gidan Alhaji Idris Bambarewa, akwai dambe tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda da shi da Garkuwar Cindo. To shi wannan damben kusan an yi wata 2 zuwa 3 ba a riga an ka sake yin shi ba, an daɗe ba a yi shi ba. Amma bari mu duba wasu maganganu da shi Sarki Garkuwar Cindo ya yi dangane da Alasan, inda yake cewa tsakanin Alasan a yi kullun
Jiniya
Dogon Messi da dai sauransu, gaba ɗaya babu wanda ke tsayawa a yi dambe a haɗa jiki kamar shi Dogon Messi. A duk da kana cewa shi Dogon Messi dalilin da yasa yake buge Dogon Messi saboda yana zuwa ba ƙari babu komi, shi yasa yake samun dama.
Ba gaskiya ne ba. To shi yasa ya yake cewa ɗin yana tsayawa. Ba wannan ba shine issue ba.
Idan damben nan zai yi kisa yau, ranar Lahadi, menene ya kamata a gani ga 'yan wasan biyu wanda zai bada cewa kila ga chances din wannan damben zai yi kisa?
To ni gaskiya a yanzu ina gaya ma cewa ina jinjina ma ɓamɓarewa ta ɓangaren dambe. Duba da akwai wasu abubuwa da ke faruwa waɗanda ƙa'idodi waɗanda kamar ana complain akan su, wanda shi kuma gaskiya a gidan shi sun gyaru. Ba na lamari, akwai wani lamari na son ganin dama wanda a gidan shi sun gyaru. Don duk yadda za ka je mutum ya ɓata ma rai, ka zo magana nan ya yi daidai, ka ce a kila a wannan ba shi bane ba, ita gaskiya kwara ɗaya. Wannan damben mutane suna riƙe shirwa wannan damben. Amma kamar shirinmu da ya gabata na bayanin cewa har damben ya ɗan fara fita ran mutane. Dalili saboda irin yanayin rashin kisa wanda ke ciki. Ni dai abin da ke so in tabbatar ma mutane a nan shine damben nan idan an ci turmi uku ne za a yi shi. A yi shi turmi uku. Kuɗin da aka samu damben nan yau, da za a samu wani mutum daga gefe ya zo ya ce yau ni a karan kaina an samu su ₦500,000, ni gani na ƙara musu ₦500,000 ko kuma miliyan 1. A kai damben nan har ya kai turmi shidda, kai sai dai an faɗi tsakanin lasan. Da wannan dambe, wannan hanyar ce zan ce damben zai ƙara zafi, saboda kowa idan an yi damben zai zafi, sannan kuma bayan an yi damben kuma damben zai ci gaba da zafi. Saboda mi? Saboda duk wanda aka bige tsakaninsu kuma ƙoƙarin shi ya rama.
Wannan haka yake.
Iskan da ke bugawa da lokaci, Alasan ya fi damar bige Garkuwar Cindo bisa ga Garkuwar Cindo ya bige Alasan.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana. Dalili, ina dalili biyu don da shi Garkuwar Cindo a wannan karan, more especially faɗuwar shi biyu. Alasan daidai gwargwado damben shi da Bahagon Alkawoji na ƙarshe wanda ya bige shi bayan ya zo ya rama, ita ce faɗuwar shi a Asafirullah Sangwam a Katsina.
Sangwam.
To gaskiya bai yi wata mugun daɗewa ba shi kashi shi din. Alasan bai faɗi ba, amma bayan nan shi ina kamar Garkuwar Cindo a cikin ɗan wannan lokacin na san tabbata ya bige Ali Kanin Bello, amma bayan Ali Kanin Bello yana kamar babu wanda shi Garkuwa bige, amma shi Alasan daidai gwargwado kaga ya bige bige wanda kuma ko kana so ko kana ki, dole dole sai ka sa na cikin hujjojin da za a bada, wanda ya bige Ilele, wanda ba zan manta ba ya zo Kano, akwai wanda da ya bige dai nan daidai gwargwado. Ya zo Katsina ɗin ma, nan Katsina ya yi dambe da Yahayyan Tarasa, ya yi dambe da Bahago Ali Kansila Babba, Sangwam ya bige shi, ya yi dambe kamar biyu ne da Bahagon Zai Yanu da sauransu, duk manya-manyan dambe ne na shi.
Ya zo ya kashe Garkuwar Dutse kuma.
Ya kashe Garkuwar Dutse. To idan zaka duba ka yi comparing ga wannan abun guda biyu, to gaskiya ba shakka idan dai haba cikin tsoro zaka je ba ko kuma wani kauce-kauce kan in yi laifi ga wani, Alasan ya fi Garkuwar Cindo advantage da zai bige Garkuwar Cindo, kuma ƙari ma kuma da ƙarau shine lokaci.
Wannan gaskiya.
Lokaci gaskiya.
Ina da wani abu kwara guda, ka gane, ga wannan abun guda biyu. Mutane da ke sun fahimta. Kaffa a yi tunanin ba ina magana akan Ali Kanin Bello ya yi ma Garkuwar Cindo wayannan kisa biyu ne nike nihin Garkuwar Cindo ya zama hanya ba. Ba fa shi nike magana ba. Ni fa maganar da nake na cewa a'a, idan dai shi da Alasan ne, iskan da ke bugawa a halin yanzu, idan ka ɗauki kai compare ɗin performing ɗin kowa a cikin su a yau, to dole dole kai ba Garkuwar Cindo ba, duk wanda Alasan zai dambe da shi, inda ɗan dambe ne yau, to insha Allah makin da zaka ba wa Alasan na cewa zai bige ci ya fi na Alasan da kowaye, sai na Alasan ya fi kwari. Ba kuma faɗa ta ce ba, mutane da yawa na san suna hasashe akan wannan.
To idan muka diba ga Shi wannan hasashe na wannan wasa, mi ka hisa rai ya faru?
To, kamar yadda na ce ma, idan an ba dudo wannan damben lokaci, ta isasshen lokaci, to gaskiya na fi tunanin cewa Alasan ya buge Garkuwa da maki a 52 da 48. Draw kuma 50-50, saboda sun yi draw ya fa ƙirga.
Wato kana sa ran cewa za su yi close match, abin da Turawa ke
E, za a daku in dai har kisa za ta zo, to lalle lalle za a daku ne iya da kuwa, sannan Kisa ya zo.
Kisa ya zo. To bari
Kuma na fi sa ran kisan ɓangaren Alasan ya bai Garkuwar
To Garkuwar Cindo shi kan shi yana yin irin wannan kisashen suna in an wahala, wanda shi dan dambe ne mai ɗaukar wahala, mai juriya shi ma in dai za a ɗauke in zan baka misali damben su da shi da Bahagon 'Yan Sanda na final, kadibi irin wahalar da an kai, sai can ƙarshe ya samu ya kandame shiga ya yi irin wannan damben sosai, wanda sai an wahala an wahala.
Sosai. Sosai. Daga ƙarshe shi zai zo ya nasara, ya yi ta yin ba bakon abu ne ba sosai da ya yi kai ya yi ta yin haka nan fa.
Shi nasara. Kaga wannan ba bakon abu bane ga Garkuwar To misa kake bashi kaso?
Shine na gaya ma lokaci.
Eh, sai shi lokaci ka duba.
Lokaci, sannan kuma da ƙarfi a ƙasa. Sannan dukkan dukar da shi Garkuwar Cindo ke yi a iskan da ke buga, Alasan yana yin shi.
Yana cin irin waɗannan doke-doke.
Sosai.
To.
Ina so ka zo ka duba, idan ka cire, kamar da yadda na ce ma, kisan Bahagon Zayyanu, ka cire kisan Bahagon Mai Takwasara, wani kisa ne wanda za ka zo ka ce min kai tsaye yau an yi ma Alasan shi a cikin shekara ɗaya na wuce, an yi ma Alasan shi tsabar duka ce ta sa Alasan ya zube bayan Bahagon Alkawoji da ya bige shi a Maraba? A ce tsabar duka ce ta sa Alasan ya kama ƙasa, gashi ya bige ya zube, an tadda shi. Mafi yawa kuma ma akwai kisan da ake ma Alasan wasu wurin kwaramne shi ne da kuma lissafi kawai, kai tsaye je ya ƙwace mai. A ba wai na biyo ka ne ina ta dukan ka ya zube, wani ya zube ƙasa ba. Gariba da mishar da Sangon Sangon biyo shi ne yana dukan shi, wahala ta sashi da kan shi faɗi. Missing of control, kwacewar lissafi, wani lokacin kuma ci da zuci. Labaran ɗan gwamma ya faɗa wannan, kuma haka ne. Ci da zuci, saboda Alasan akwai inda idan ya je ya duka, ko kai zaka ce ma me dalilin wannan dukan ma? Sai yana dai akwai lokacin da zai iya duka biyar bai samu ko ɗaya ba ma.
To, akwai wani dambe da na ƙara kallo yaushen su, wanda abokin aikin mu Nura mai tashar Dambe Culture TV ne ko Culture menene, Dambe Culture ne ko menene, to ya sa wannan dambe na ƙara kallon shi tsakanin Junior Ramadan da Garkuwar Cindo. Kusan ma har Alasan, har Dogon Mesin, har kowa, ni ban ga wanda ya tsaye da kafa ma ya dambe da Garkuwar Cindo kamar wannan yaro.
Eh, amma kuma sai ya zo ya ce ba su tsayawa. To ni abin da ka sa, abin da ma ne tunani lokacin, gaskiya shi Garkuwar Cindo kila akwai lokaci wanda wahala ta yi mai yawa, daga bayan nan bai ma san abin da ya faru ba. Saboda yadda zaka ga dan adam yau gashi shi ake ana riko shi ana duka ya galabaita, amma kuma ya zo kaji ya buɗe baki ya ce ma kuma wani bai tsayawa. A to gaskiya yana tunanin kila bai wahala ta mai yawa, bai san duk wannan dukan an sha shi ba.
A wannan Ni a damben da nake magana shan su kowa ya da ku.
Kowa ya da ku, magana tsayi ne nake ma ai.
Eh, kowa ya da
Magana tsayi kai, sorry, magana tsayawa. Wallahi Junior bai mai gudu ba. Kuma ma Junior shi ya ci gaba da biyo shi. Kuma surely ka kalli fuskar Garkuwar Cindo a lokacin, za ka ga buƙaci ne yake da a ce an raba ma damban nan.
To, in dai Allah mai komi mai kowa ya hukunta shi.
Kuma wallahi ina so ma in ga an yi damben nan an sake maimaita shi.
Shi wannan damben na Maraba, in dai abubuwa sun ba da dama, kila gabana za a yi shan su.
To ni kaina akwai 'yan Kano da ke ta kira na.
Eh, a ga dai na Maraba ɗin.
Yanzu Kano, a'a, ba ma dan yau ba ai. Wai cewa wai yanzu Kano dai, yanzu Kano ko wata 2 kai ga Kano gari na ce wallahi. Idan hakan ta yiwu, ba abin da ya gagara Allah. Ya danganta ga yadda lamari ya zo.
Jama'a, duka duka nan ma kawo ƙarshen shi wannan shiri.
Dan nan na su Garkuwa za a yi shi yaushe ne kace?
Ranar Lahadi idan a Maraba.
Ranar Lahadi. To Ana kyautata cewa Alamin Sokoto zai zo.
To in kuma dai Allah ya kaddara hagan ne ba, to kuma Saboda ina da shadul na tahe tahe, akwai ni da zuwa Bagudo, akwai ni da zuwa Argungu wajen sauran sabgogi da sun ka shahi tauri da sauran jarumai.
wannan yadda da Allah ya shine daidai. Kamar da wasu ma a wasu wurare nan Sokoto.
Eh, da wasu kayuka nan wajajen Jabo da Tambuwal. To idan dai na dawo cikin lokaci wannan taye taye, to a ita Katsina ai dole ne ta ma da yadda Allah akwai da abin da muke abin nan insha Allahu. Akwai wasu tsahe 'yan dambe da aka ta matsa min ba a ga na yi hira da su ba, wanda labari ya same ni cewa suna rayu, kamar Tunau dan mutanen Gabas. So akwai wani bawan Allah wanda ya ce ya zai haɗa mu da Tunau dan mutanen Gabas, saboda ya ga ana yi min tambayoyi ta comment
Gaskiya ya kamata a ce akwai waɗanda ya kamata su yi magana, ka je ka ga Buda.
Eh, Buda Sarkin Shagu. Eh, zan je insha Allah wajen Buda Sarkin Shagu. Ko ba Buda haka ne ba?
Buda Sarkin Shegu na.
Ko Buba Kiski za mu yi hira da shi. Insha Allah zan je abin nan.
To Allah ya tsaya tsaya baka labarin nan na
Na hirge zamar marmaro ba. To duka duka nan muka kawo ƙarshe. Shansu, mun gode da ka ba mu lokacin.
Masha Allah, yana kuma fata alkhairi.
Ni Ala Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.